Gwamnatin jihar Gombe ta ce ta samar da wani sabon tsarin kiwon lafiya da a ciki za a riƙa bayar da kulawar jinya ga masu matsalar jinyar gaggawa a jihar. A wani taron manema labarai da aka yi a ma'aikatar lafiya ranar Laraba, kwamishinan kula da harkokin lafiya na jihar Gombe ya ce jama'a za su ci gajiyar kulawar lafiyar kyauta a ƙarƙashin sabon tsarin.
A lokacin shi ma za mu ƙaddamar da shirin nan na kota kwana a kan harkar kiwon lafiya, wato emergency ambulance service. A yanzu akwai sabon shiri da aka fitar wanda duk wanda yake daga gidansa ko aihuwa ko ciwo mai tsanani na gaggawa ya faru, za a kira lamba waya, ambulance za ta ɗauke shi ta zo a kawo shi asibiti, wanda za a bashi kuma kulawa na awa 24 zuwa 42, 48, a bashi kulawa kyauta. To babba shine dai muna so ne a wannan hanyar a ga cewa yawan mace-mace da ake samu na mata da yara sun ragu matuƙa gaya, domin jinkiri da ake yi na ɗauko majinyaci a kawo shi asibiti ko kuma hatsarin mota da sauransu.
Kwamishinan ya ƙara da cewa jihar za ta gudanar da taron harkokin lafiya a farkon watan gobe, taron da ake sa ran a ƙaddamar da manyan asibitoci da cibiyoyin koyon harkokin jinya a jihar.
Sanata Oluremi Tinubu za ta ƙaddamar da manya-manyan ayyuka akan harkar kiwon lafiya a jihar Gombe. Na farko shine katafaren asibiti na asibitin tarayya Federal Medical Center, wanda kwanan nan aka samu a jihar Gombe a Kumo, a garin Kumo. Akwai shi ma wani katafaren asibiti na mata da yara wanda yake ƙarƙashin SDG a Malam Inna, shi ma za a gabatar da shi. Haka kuma akwai katafaren makarantar horaswa na masu ciwon jinya lafiya da kuma gozoma na jihar Gombe wanda za a kaddamar da shi. Akwai kuma wani tsari da za a yi na za a kaddamar da a wani tsari da ake ce da shi Flow with Confidence, wato tsari ne na mata masu tasowa akan harkar kulawa da jikinsu da ya shafi a lafiyar jikinsu a matsayinsu na mata.
Asibitin gwamnatin tarayya da ke garin Kumo da makarantar koyon jinya da ungozoma da kuma asibitin Malam Inna na cikin cibiyoyin lafiya da ake sa ran ƙaddamarwa a yayin taron da ake sa ran ministan lafiya da uwar gidan shugaban Najeriya za su halarta. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.